Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Siffofin kwanciyar jima'i. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu. Akwai siffofin kwanciyar jima'i kala-kala wanda ya kamata mu san su, kuma mu rinƙa amfani da shi, ba wai kullum a ringa maimaita guda ɗaya ba, ko kuma idan maigida ya zo sai dai ki kwanta sharkaf kamar katifa ko kayan wanki, ya hau samanki ya gama abin da zai yi ya tashi. Matan aure ya kamata a ringa sauya kwanciya da canza salo iri-iri, kamar tsotson azzakari da dai sauransu, don jin daɗinki da na maigidanki. Yadda ake yin wannan kwanciya kuwa shi ne, mace ta kwanta a kan gadon bayanta ta ware cinyoyinta, shi kuma miji ya kwanta a kan ruwan cikinta suna kallon juna, amma miji ya ɗan dafa gado ko shimfiɗar da suke kai domin ya rage nauyinsa a kan matar tasa, sai ya sanya cinyoyinsa a tsakanin nata, sannan sai ya sanya azzakarinsa cikin farjinta. Wannan kwanciya na da kyau sosai, sannan kuma tana bai wa ma'aurata damar yin shafe-shafe da gogar juna. Wannan kwanciya ta kasu kashi biyu ne, akwai kwanciyar gefe ɗaya ta gaba, akwai kuma ta baya. Kwanciyar gefe ɗaya ta gaba, wannan kwanciyar mace takan kwanta ne a gefenta na dama, shi ma namiji sai ya yi irin wannan kwanciyar ya fuskanci matar tasa, amma dole ne sai matar ta ɗaga ƙafarta ɗaya kaɗan sannan namiji zai iya sanya azzakarinsa cikin farjinta. Na biyun kuma shi ne kwanciyar gefe ɗaya ta baya, ita kuma wannan kwanciya ana yin ta ne kamar yadda ake yin kwanciyar ɓangare ɗaya ta gaba, bambancin kawai shi ne ita wannan ta baya ake yi, ba wai ya saka azzakarinsa a duburarta ba, a'a, zai koma ta bayanta yadda ba sa fuskantar juna, sai ta ɗan ɗaga ƙafarta kaɗan ya shige ta. Yadda ake yin wannan jima'i shi ne, namiji zai zauna a kan gado ko kujera, ita kuma matar za ta zauna a kan cinyoyinsa, sannan sai ta raba cinyoyinta. Shi ma namijin ya ɗan buɗe gwiwoyinsa domin ya raba cinyoyin matar tasa, sai ya shigar da azzakarinsa sannu a hankali.